Gabar mashigar Hormuz. Kuma ana haka, Donald Trump ya ce su fa ba za su fasa ba. Hari ma yanzu suka fara kai Iran, ko da dai a faɗinsa ƙofar sa a buɗe take, idan Iran ta buƙaci a zauna teburin sulhu sai a zauna. Wai da ba a teburin suke ba tukuna?
To ai wato kin gane shi, idan kika dubi yadda Donald Trump yake ɗauko dukkan wasu tsare-tsare da maganganun sa, mutum ne da yake is not reliable, ba wanda zaka dogara da shi bane, ba wanda zaka yi trusting ɗinsa ba. Akwai George Hamas da ya rubutu a jaridar Washington Post, ya ce ai shi Donald Trump is neither reliable nor trustworthy, ba wanda zaka kalle shi a matsayin amintacce bane ko wanda zaka kalle shi abokin amana, saboda baya da magana da murya ɗaya. Yace kuma siyasa yake wadda ta canja wa America fitila, wadda aka waye gari shi ya tsarin shugabancinsa tun daga George Washington ba taɓa samun mutumin da ya canja taswirar siyasa Amurka ta koma ta yi kamata ta yin jagaliya, in ji Jacob Amos, kamar irin yadda Trump ya mai da America. Shugaba ya tashi a Congress ya ce wai shi "I am above the law, I am telling Americans that I am above the law." Waye ya fi ƙarfin doka a duniya? Saboda haka idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa wannan yaƙi da ake yi, ya ma yi tunanin wai Iran saboda hara to hare da ake kaiwa, yadda yake kai wannan hare-haren a wani hannu, haka Iran take mai da hare-haren ramuwar gayya. Kuma abin da shi Trump baya ganewa, facilities din Iran da yake kaiwa hari, to duk kuma inda dukiya da moriya America take a wannan yanki na Gulf, nan Iran take kaiwa hari. In ta kai daren kuran da aka wayi gari duk wata dukiya da kadara Amurka da ke yankin Gulf, in ya kasance yau an lalata kwata-kwata, babu wani abun amfani, to tabbatar da cewa fa kafin American economy ya farfado, ai lokaci ne wanda mai fashin baki ba zai iya hasashen shi da garaje ba. Saboda haka idan aka riga aka duba, za a ga cewa wai shi a tunaninsa, ai wato idan kika duba kalli statement ɗinsa daga two sides of the coin, hagun da dama, yake cewa ba yanzu aka fara hare-hare har sai lokacin da Iran ta fito ta ce a koma teburin sulhu. Kamar yadda kike tambaya ta, wani zama ne ba yi ba? Ba a zauna a Pakistan ba lokuta-lokuta, ba su sanya wa memorandum of understanding, ita wannan yarjejeniya ta fahimtar juna, hannu ba wanda aka yi a kwanakin baya. Kuma lokacin da aka ce an sanya wannan hannu a memorandum of understanding a cikin wannan shirin, ranar da aka ce an sanya hannu, ranar ne mata fidda'u, na ce babu inda za ta ci, saboda ina da yaƙinin cewa babu yaƙini a zuciya irin ta Trump akan da gaske ake. Sun nuna a Isra'ila da aka yi yan Palestine, na kawo reference da misali da wannan. Me ba yi ba? Trump din ne ya jagoranci mediation ɗin yarjejeniyar da aka rattaba tsakanin 'yan Palestine da gwamnatin Benjamin Netanyahu. A kuma wannan lokaci nake cewa Isra'ila duk wani tanade-tanaden dokar zama lafiya da 'yan Palestine ba za su bi ba, ba ɗaya da suke respecting a lokacin. Haka zalika wannan ɗin ma, sanda aka ce an sanya hannu, na ce babu inda za ta, babu yaƙini, saboda su wato san zuciyar da Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da taimakon Amurka suke nunawa, wai sai dai ita Iran a wannan kadamin a ce ita take biyayya ga waɗannan tanade-tanaden yarjejeniyar, amma ba Isra'ila ba. To ta ina ake yin haka? Kuma yaƙin da su wasu daga cikin manya-manyan gwamnatin Benjamin Netanyahu ba sa so a daina, na faɗa ranar Alhamis, masu sauraro za su iya tuna, na ce ai idan aka daina yaƙin a yanzu completely, ita Isra'ila an ja ta a ƙasa da girman igiya, saboda da zara an ce an dakata, ita Iran yanzu ai wata dama ce za ta samu ta ci gaba da duk wasu ƙere-ƙerenta da makamai na zamani da ci gaba da shirinta na mallakan makamin ƙare dangi, a kai lokacin da za su ƙara su cimma burinsu ta mallakar makamin ƙare dangi. Ai battle ɗin da ake on two Titanic ko ne, idan kika duba za ki ga cewa Isra'ila tana da kwalamar lalle ilalla Amerika ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen taimakon su, wai har sai sun cimma galaba akan Iran, yadda su ne za su zama sarkin iko a Middle East. Ita kuma Iran tana ganin cewa ba za ta kai ba da kai bori ya hau ba, ita ma sai ta cimma burinta na ganin ita take da iko a yankin Gabas ta Tsakiya. Aikin ga idan kika duba za ki ga duk baki ɗaya dodo ɗaya suke wa tsafi. Don haka idan ita Isra'ila tana ganin cewa idan aka tsaye da wannan yaƙin a yanzu, Amerika ta yadda ta daina, ta dawo daga rakiyar gwamnatin Benjamin Netanyahu, an sagar da gwiwa gwamnatin Netanyahu, An ƙara wa Iran ƙarfi ta ci gaba da duk wasu tsare-tsarenta. Saboda haka ita kuma Iran tana gani daga lokacin da ta yadda da waɗancan ka'idoji waɗanda ƙarshe ita za ta kwan a ciki in ta amince, to ai ba Isra'ilan akai damar ƙarfafa shirinta na Greater Israel ɗin da ake magana. Saboda haka in kika kalli abin ta fuska guda biyu, abin a fili yake karare da mai sauraro zai iya fahimta. Saboda haka maganar cewa wai jira yake har sai Iran ta zo ta ce a zauna a teburin sulhu, ta ashe Iran ɗin ma ta zama defeated kenan. Kuma har ma su mahukuntan Iran ɗin sun fito sun gaya duniya, suka ce da sun san irin wannan zubar gadon za a yi alɓata musu lokaci, da they have no reason, ba su dalili na su zo masu zauna a teburin sulhu, saboda sun yarda cewa abin da Trump yake faɗa ba gaskiya bane ba. Abin da yake fitowa daga labban bakinsa ba abin da yake fitowa daga cikin kokon zuciyarsa bane. Saboda haka dama tun bayan ma ba su yadda ba, kuma sanin asali ne ya sa yanzu ma duk wani ƙoƙari da duk wani furci da Donald Trump yake na cewa wai idan Iran ta yarda za ta zauna a teburin sulhu, ƙofar a buɗe take. Kwanakin baya da ke muka karanta wani headline Al Jazeera da yake cewa gabaki ɗaya in dai magana zaman sulhu ne, ba su ba Iran, ba wanda za a yarda da su bane, ba za su ƙara zama da su ba. Yanzu ya ce ƙofar su a buɗe take. To saboda haka zaki duba rashin daidaito da tunani nagari na zuciyar Donald Trump. A nan ya faɗa, a nan muka karanta a headlines ɗin Al Jazeera, ya ce ai yanzu su maganan ma zama da Iran ta ƙare, an daina. Yanzu kuma da sam Donald Trump ɗin ya fito yake cewa har sai Iran ta fito ta maganta cewa tana so a yi zaman sulhu, amma in ta ce ɗin wai ƙofar a buɗe take.
Shin daga irin wannan hare-hare da ita Amurka take kaiwa, irin wannan tsukun da take ganin ba za ta bari Iran ta samu ta sarara ba har ta kai ga ta dawo cikin hayyacinta, me Amurka take so ta cimma?
Aikin san ita Amerika yanzu duk magana da ake, babban abin da yake musu ciwo, DJ, maganar interest ne na buƙatar mashigin ruwan Hormuz, wannan zirin Hormuz ɗin. Kuma in kika duba duk yawan buɗe baki da shela da ake a da kuwa, wannan Hormuz ɗin ga baki ɗaya accounting take for 20% na man duniya da yake wuce ta Hormuz. Amma ba wannan ɗin Amurka take kallo ba. Idan yau aka wayi gari control ɗin Hormuz yana hannun Iran, ya zama control na dindindin. Ta yi in aka koma archives na tarihi ta faduwar diplomasiyyar duniya da nuna ƙarfin iko na Amerika a matsayin super power, ai ya zo ƙarshen da duniya za ta ga wallanta. Kuma duk wani abu na kuri da dukan ƙirjin cewa mun fi kowa ƙarfi a duniya ya mai da Amerika paper tiger, ta zama da masa takarda. Ai ba wai control din ba ta fuskar tattalin arzikin ƙasar ba, dabarar Trump ce. Ai shi a waye gari a ce Hormuz ɗin da yake takama da ita ta gagara riƙe iko a hannun Amurka, shine koma bayansa. Saboda kamar yadda na faɗa a cikin shirye-shiryenmu na baya, koma bayan da za a samu ya fi koma bayan da Amerika ta samu a Vietnam a shekarun 1960. Saboda haka in an ce Hormuz yau tana hannun Iran, akwai kunyar duniya da ta wuce wannan? A matsayin Amerika ta super power a duniya da take kurin ƙarfin makamai, ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, ga wata ƙasa ta fito daga cycle in developing world a duniya na ƙasashe masu ci gaba, ta ba ta ruwa ta ja ta a ƙasa. Ai wannan ya fi gudu. Sannan kuma aka wayi gari Hormuz ɗin da yake magana, kin san ita Amerika ba ta rena buƙatar ta. Tunda na tuna magana da Dr. Kissinger ya sha faɗa, yake cewa mu a yadda muke akan ɗigon mai za mu iya amfani da duk wani makami da muka mallaka mu magance duk wani shugaba da ya zame mana kadangaren bakin tulu. Kuma abin takaici, ko da dukiyar ka ce ma. Yanzu aka da Nicolas Maduro a Venezuela, ba dukiyar 'yan Venezuela ba ne? America tana da wani legitimate control akan man ƙasar Venezuela? Ko akwai wata treaty ko yarjejeniya ta international organizations na duniya, ko irin su Geneva Conventions, ko irin su protocols na diplomasiya da ya ce dole sai sun mallaki man ƙasar Venezuela? Ba su da wannan halaccin. Saboda haka su ita dukiya ko da ba tasu bace ba, sukan shiga su ruwa su yi tsaki su tabbatar da suna da absolute control, suna da iko akan shugabannin ƙasar don mallake dukiyar ƙasar. Kullum fa yaƙi suke akan abin da ba su da hujja. Duba abin da suka yi wa Iran lokacin Sha, dubi yadda suka mallake dukiyar Iran shekaru 27, sai yadda suka yi da ita. Dubi irin katsalandan ɗin da suka yi wa Najeriya a lokacin Murtala a shekarun 1970. Dubi kuma irin cin zarafin da aka yi wa ƙasashe da yawa na yankin Latin America da zama wai suna yaƙar dictators. Dubi abin da suka yi wa Duvalier a Haiti, dubi abin da aka yi a Dominican Republic, dubi abin da aka yi wa Salvador Allende a Chile.
Duba abin da aka yi Noriega a Panama, duba abin da aka yi a Grenada, duba irin abubuwa da yawa da suke faruwa. Wai su saboda suna da ƙarfi a duniya kuma suna amfani da wani dalili saboda an daina Cold War, suna ganin yaƙin cacar baki ya kare. Ai yana ɗaya daga cikin abin da yasa suka kafa kafan zukar amfani da propaganda, sai da suka kai mulkin gurguzu a rusasshen tarayyar Soviet Union da Turai ta Gabas don su tabbatar da ikon duniya. Sai yanzu kuma aka waye gari ikon duniyar Iran ta zame musu kadangaren bakin tulu.
To idan ya zanto cewar ita Iran ta riƙe mashigar Hormuz a matsayin wani abu da za ta yi amfani da shi don yin kandagarki gare ta da kuma abokan gabarta, kar su samu su kai ga karya lagwanta.
Biyan buƙata.
Iran ɗin ta ce idan fa aka matsa, Ita Iran, dabarunta sun fice ɗaya.
Ita Iran. Kwarai da gaske.
Za ta datse mashigar Bab al-Mandab.
Eh, ƙwarai na gani.
Bab al-Mandab kuma wani ziri ne shi ma mai kusan kamanceceniya da mashigar ta Hormuz.
Kwarai da gaske.
Wanda shi ma yake accounting for yake hada-hada na abin da ake samu ta Buƙatar mai, cinikayya da fito kusan kaso 13 ne zuwa kaso 15.
Samar da na buƙatar man da ake so ya wuce. Kwarai da gaske. Haka ne.
To in ya zamto cewar an ture Iran, ya zamto cewar ta riƙe waɗannan ɓangarori guda biyu, wannan mashiga guda biyu, to kenan me ake tsammanin hakan zai haifar ga tattalin arzikin ƙasa? Ɗazu na tambaye ka cewar ita Amurka mai take so ta cimma ne? Rana tsaka Amurka tana ganin cewar za ta iya karɓe ikon waɗannan gurare da rana tsaka.
Haka take gani. Kwarai da gaske. Haka take gani.
To amma kuma kafin ta kai ga cimma, a sa ma za ta kai ga cimma gacin abin da ta sa a gaba. Kafin a kai ga cimma gacin abin, ai duniya ta ɗanɗana kuɗarta, kuma musamman su ƙasashen yamma za su ɗanɗana kuɗarsu.
Eh, to ai yanzu shi yasa kin ga rashin dabarar Trump ɗin guda ɗaya ce. Lokacin da duk ake wannan dambarwar, har ita Birtaniya ɗin da Faransa da sauran ƙasashen yammacin duniya ba dama da kuma amfanin juna. Amma Trump da ya zo sai philosophical objective ɗinsa, bukatarsa a nan ta nuna cewa a'a, shi ba bukatarsa ba ta kowace ƙasa ba ce a duniya, ta Amerika ce kawai. Su kuma waɗannan ƙasashe abokin rakiya, abokan raka shi, waɗanda da a baya sai raka shugabannin Amerika akan buƙatar su ire-iren irin wannan. An yaƙin Gulf War lokacin George Bush da Saddam Hussein, ƙasashe wajen 38 su suka haɗu suka yi gangami na Allied Forces ɗin da suka yaƙi Saddam Hussein daga Kuwait. 38 countries a duniya. To sai aka waye gari kuma waɗancan ɗin sai suke ganin ai buƙata ce ba ta ƙasa guda ɗaya, buƙata ce ta tasu gabaki ɗaya. Shi kuma wannan da ya zo da salon nasa tsarin tafiyar da harkokinsa, sai suka gane cewa a'a, duk fa ihun da Trump yake a duniya don buƙatar American national interest ne kaɗai, ba buƙatar individual interest na sauran ƙasashen da ya kamata in sun yi haɗaka kowa yana da rabo a irin ganima da za a samu. A wannan ba haka yake ba. Sai suka ce bari ka yaƙin ka kai kaɗai. Ai ɗaya daga cikin babban abin da ya defeated ɗin tunanin America aka ja ta a ƙasa kenan. Ai ɗaya daga cikin abin da ya ba Iran galaba mai ƙarfin gaske akan America. Kuma yanzu duk wani ƙoƙari da yake kawo cikas cewa sai ya mallaki Hormuz, sai abin da kwanaki har wani haraji ma ya sa jiragen da suke dakon mai masu wucewa wannan ziri na daga baya da ya tunanin ya ga hanya ce ba mai bullewa ba, daga baya ce ai an yi rescinding din wannan decision din, an fasa shi. Saboda haka idan aka tsaya aka duba za ki ga cewa ganewa suke. Kuma yanzu duk wata ƙasa ta yammacin duniya in ta samu koma baya akan biyan bukatunta na irin dakon man da ake daga manyan-manyan kwastomominsu a duniya ta yadda ake bi ta wannan ziri, sake kallon Amurka za su yi a matsayin cewa ita ce dai kadangaren bakin tulun interest ɗin nasu har yanzu. Don har yanzu a cikin su ɗin ai ba wanda ya fito ce a to wannan karan dai bari mu goyi da bayan Amerika ɗin. Ban ci ƙasar da cice tana bayan Amerika ba a yanzu, saboda sun riga sun farga, sun gane cewa makarkashiya ce da kutun gwila. Duk wata hanya da Amurka za ta gina kanta, kamar yaƙin Ukraine ne da Rasha. Me yasa ƙasashen EU suka yi masa bura'a? Saboda ai ganewa suka yi a Ukraine din ma America ce take so ta tabbatar da interest ɗinta solely ita kaɗai, ba tare da interest ɗin wanda suke donor countries, wanda suke ba da gudunmawa. Ganewa akai. Saboda haka in as much as in dai Trump zai ci gaba da irin wannan tsarin nasa, to kullum fa America za ta riƙa rasa allies ɗinta, kawaye, abokan rakiyarta, Musamman waɗanda suke da wata manufa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa wadda suke kallon cewa bai ɗaya za su cimma burinsu. In tsarin bai canja ba, ya dawoma akan yadda Trump ya zayyana cewa don buƙatar America alone kawai ke sanya wannan abu, ai ya ƙara creating ɗin enemies, abokan gaba za su sake mun shi su zame masa su riƙe kafar da wutar ba zai iya motsi ba.
Mita 93.1 masu sauraro, yanzu za mu takaita mu kuma kai ga reku tsarinmu na faɗin ra'ayi inda za mu karɓi sakonninku na tambayoyi ko kuma gudunmawa a cikin shirin.